Ba ɗaya abin da nake so ka fuskanta shine, ni kawunka ne, kakka manta ni ɗan uwanka ne fa. Bana cikin gama garin mutanen da za ka ƙi karɓar taimakonsu. Mutuƙar haka ne, ya kamata ka duba wannan lamarin, ka karɓi aron kuɗin. Ka biya in komai ya warware. Ka gane abin da nake gaya maka.
Na gode da jin haka, kawu. Mun daɗe muna wannan maganar da kai, kuma ka san ra'ayina.
Ahmad, har yaushe za ku kasance cikin wannan yanayin da umminka? Ka ɗaura na ku kana tallan wannan shagon ko za ka samu wanda zai karɓi haya. Amma har yanzu.
Tsanani yana tare da sauƙi, kawu. Nasara za ta zo. In na kasa samun wanda zai karɓa, zan je in nemi aiki.
Duk yanda ka ce, Ahmad. Amma kai mun alkawari, idan aka samu wata matsala, ya kamata ka zo ga kawunka wanda ke son ya taimaka maka da hannunsa.
Allah ya saka da alkhairi, kai mai taimako na ne, ni ma haka. Amma ina son na yi abin da Allah yake so kuma na dogara da shi.
La ilaha illallah, Ahmad, in akwai wani abun ka sanar da ni. Assalamu alaik.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shagon haya! Wannan shagon na haya ne. Waye zai karɓa? Za ku iya samun cikakken wannan shiri a cikin YouTube ɗinmu mai suna Nasibi Multimedia.